Mustapha Fernandes, shugaban 'yan gani kashenin mara baya ga shugaba Muhammadu Buhari. Na ji tun ɗazu kana ƙoƙarin yin bayanin cewa ka yi mamakin yadda gwamnonin kudancin Najeriya suka ce suna son mulki ya koma wajensu in Allah ya kai mu a zaɓen 2023. Ina jin ka.
Wato ƙwarai ma kuwa, Malam El Hikaya, jiya rana ce da na yi kwanan takaici, na yi kwanan baƙin ciki. Ba kwa don wani abu ba, mun ji gwamnonin kudu sun haɗa kai ga baki ɗaya sun ce wai sun fitar da wata matsaya dole mulki ya koma kudu. To ai muna so mu gaya musu mulki ba dole ake yi ba, zuwa ake yi rumfunan zaɓe a nemi goyon bayan jama'a domin mulkin dimokuraɗiyya muke. Amma kar su manta cewa arewan nan da suke yi wa wannan cin kashin, mu ma fa ba kan wallasa ba ne ba. Kuma a zamantakewar da ake a Najeriya babu wani mahaluki da zai yi tunanin yana wa arewa alfarma. Domin sun ce wai a bayanin nasu dole ne 1 ga watan Oktoba duk wani makiyaya dole sai sun bar yankin kudu. Kaga kenan fitina suke nema. Sannan kuma suna cewa wai jami'an tsaro idan za su gudanar da aiki a yankinsu sai sun sanar da babban jami'in tsaro na wannan yanki. To kaga waɗannan mun karanta abubuwan da suka rubuta kuma za mu ba su amsa daidai da su. Domin mu muna gaya musu cewa ita Najeriya gabaki ɗaya tafi kowane ɗan, tafi kowane gwamna. Kuma idan magana suke so su yi ta ci gaba, me isa ba za su je su ce a promoting wato community policy ba, a haɓaka yadda za su haɓaka harkar tsaro, amma sai su zo suna mana wannan gutsuri tsoma. To mu muna gaya musu wannan an yi yunwa asirin kowa ya tonu. Yau in kana haƙuri dama Allah zai maka, zai nuna maka mafita.
Wato Fernandes, kaga kamar yanzu inda yana magana irin tsarin 'yan siyasan nan na mulkin karɓa-karɓa ne. Kudancin Najeriya in sun ce suna son wannan mulkin ba za a yi mamaki ba.
To ai wannan ai ya nuna ma kamar su ba su je makaranta ba. A dawowar dimokuraɗiyya yau Malam El Hikaya shekara 22. Shekara nawa suka yi suna mulkin nan? Sai da suka shekara 14 suna yi. Kaga Obasanjo ya yi 8, Jonathan ya yi shekara 6, Umaru Musa da i shekara 2n dafa dafa ita. Saboda haka mu me muka yi shekara 6 da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi ne, sai kuma shekara 2 da Umaru Musa ya a daddafe. To yaushe ne aka yi mulkin babu su, in banda neman tada zaune tsaye, in banda neman fitina? To muna so mu gaya musu wallahi tallahi wargi ma guri ike samu. Kuma wannan arewan da kuke so duk wani cin kashi idan kuka ɗauko ku ce arewa, ku sani cewa duk wannan tattalin arzikin da kuke tunaninsa yana kudu. Ai da kuɗin ƙaro mun sha yi muku gori, da kuɗin ƙaro, da kuɗin guza, da kuɗin auduga, da kuɗin gyaɗa aka samar da man fetur. In mun ce ku biya mu a lokacin da ba ku da shi aka yi refining ɗin man fetur ɗin, za ku iya biyan mu? Saboda haka kuna ɗaukan mu ba mu san tarihi ba ne ko ba mu san mecece Najeriya ba. To wannan ike nuna cewa duk abin da wato waɗannan su Nnamdi Kanu suke cewa maganar Biafra da wannan magana ta Sunday Igboho da ike cewa Oduduwa land, ashe da masaniyar gwamnonin nan. Domin kwa ba don wani abu ba, na ji shi wanda ike magana da yawun gwamnonin kuɗin, shi a Rotimi Akeredolu, yana cewa wai shi da bakinsa na ji yana cewa wai ba zai yiwu ba idan security za su yi abu sai sun sanar da su. To kaga kenan ashe da yawunsu suke yin wannan badakalar, amma saboda ɗan arewa yana da haƙuri ya yi shiru, yau gashi Allah yana yi wa ɗan arewa aiki. Kuma
Fernandes, kai kana cikin mutanen da suke cewa sai dai mulki ya ci gaba da zama a arewa.
A'a, ai ni nationalist ne, ni ɗan ƙasa ne na gari. Domin in ka duba kaina za ka ga ai tambari ne na Asiwaju Ahmadu Bola Tinubu.
Eh, shi yasa na so in tambaye ka ma to idan ka sa hular Bola Tinubu, to me kake nufi kenan da faɗa?
Wannan ina nuna
Ai kaga wato ma'ana tunda 'yan kudu sun ce mulki ya koma can, kaga ɗan takarar ka zai iya samun tagomashi kenan wataƙila.
Wato wannan maganar da suka yi ne jikina ya yi sanyi. Domin sun nuna su ga baki ɗaya ma ba Najeriya ba ce a gabansu, magana ɓangaranci ne. Amma tun da kaga wannan a kaina ka san ni am the nationalist.
Ni ɗan ƙasa ne na gari. Kuma waɗannan mutanen ai gabaki ɗaya wato su sai dama lokaci yayi sai su dinga yin maganganu wanda za su kawo fitina a ƙasa. Shi isa muke kira ga shugaba Muhammadu Buhari a cirewa waɗannan gwamnonin immunity, wato abin da ake cewa rigar kariya. Domin ina tabbatar maka da cewa ai wannan mandate ɗinmu ne na APC, yawanci duk gwamnonin nan suke kai. Da ba mu zaɓe su ba, da ba su zo sun mana wannan kama karyar ba. Shi kansa wannan gwamnan da ike fitowa ina ɓaɓatu ina cewa yana magana a madadin su Akeredolu, lokacin da muka je muna yi masa kamfen a Osogbo, durƙusawa ya har ƙasa yana gaishe mu. Amma sai yanzu yana ganin wato ruwa ta sha. To ai muna gaya masa gaba ta fi baya yawa. Kuma muna gaya musu ƙuri'a, ina ƙuri'ar take a kudu? Ai ƙuri'a tana arewa. Domin ina tabbatar maka Malam El Hikaya, da Kano da Kaduna da Katsina da Sokoto da Kebbi sai ta yi maka kwabarin ɗin ƙuri'ar da kuɗin gabaki ɗaya taron tsintsiya ba shara ba za su iya kawo maka ba. So intimidating ake yi? Muna mulkin demokuraɗiyya za ku zo kuna mana kama karya? Dama ai abin da Allah ya ce mana, duk wanda izaƙo akan a bashi mulki, to kar a bashi, ba zai yi adalci ba. Mu magana muke ta adalci. Amma yanzu tafiya da nake yi ta Asiwaju sun sa gwiwa ta ta yi sanyi. Domin in ka duba ai shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ni ina ɗaya daga cikin wanda na bi shi tun 2002. Amma da muka ga waɗannan masu riga da statin kabal sun kewaye shi, gefe na koma. Amma magana ta adalci, tun da Allah ya ce mu yi adalci, ai shugaban ƙasar nan in ka duba ai shi nationalist ne. Ba ruwansa da ɓangarancin arewa, ba ruwansa da ɓangaren kudu. Domin aiki ma kafin arewa ta rabauta ma kudu ta rabauta. Domin su an gama musu Lagos Ibadan Expressway, an gama sakan Neja Bridge, an je an yi musu wato harkar rail line ɗin nan tun daga Kano zuwa, amin, tun daga Lagos zuwa Ibadan, wanda mu na Kano wanda ake cewa za a har yanzu magana ce ba a ƙaddamar da shi ba. Saboda haka wannan abin da suke muna so mu gaya musu, mu 'yan arewa ba za su tsorata mu ba. Mu 'ya'yan arewa ne halak malak, kuma ƙarfinmu ya kawo, babu wani mutum da zai ɗaga mana yatsa ba za mu lankwasa ba. Domin ina gaya maka duk su je su duba a ƙasashen da ake yin mulki. Yau in ka dubi Paul Biya, tun da Ahidjo ya bashi mulki, ai wato musulmin Kamaru sun fi yawa, amma ai ba su zo sun ce wai sai an tada zaune tsaye ba. Har yanzu Paul Biya wajen shekara 40 shine shugaban ƙasar Kamaru. Idan ka ɗauki wannan wato Nijar, zaɓe da aka yi kwana-kwanan nan, wannan Bazoum, ai kaga ƙabilarsa buzaye ba yawa suke da su ba, amma gashi Allah ya bashi mulki yana adalci. Saboda haka duk abubuwa da ya kamata a dinka magana a kai shine a samu shugabanni wanda za su dinka yin mulki da adalci. Amma ba maganar wai ku ce wai mulki dole i koma kudu ba. Ina kuke da population ɗin? Ai ku je jam'iyya ku sai da ra'ayinku, ku sai da 'yancinku, a zo a zaɓe ku. Amma ku zo ku ce wai za ku yi wa arewa barazana, kuna tunanin arewa ba ta da gata, to wallahi ƙarfin arewa ya kawo. Mu 'yan siyasa ne kuma mun iya taka ledan nan, babu wani mahaluki da ya isa muna raye izo ice zai zo yi wa arewa cin kashi. Arewan ku yanzu kuna da bakin magana ma? Ba arewan bace ta goya Obasanjo baya lokacin da aka fito da shi daga prison? Ba ɗan arewa ba ne i fito da shi, i masa gata, i bashi mulki? Kuna ina? Ba ɗan arewa ba ne izo i Abiola? Duk ba ɗan arewa ba ne izo i Abiola? Saboda haka duk waɗannan abubuwan da kuke faɗa magana ne na soki burutsu. Ku ya zama ma kaman ma ba ku da tarihi ma. Kai Akeredolu da ka zo kana durƙusa mana lokacin da kana neman second term mandate, kai ne za ka zo wai kai ne da in ƙara jin ka kai magana wai kai ne da yawun gwamnonin kudu.
A nan Fernandes, kada ka so ɗazu aika ban dariya da ka ce arewa kun iya taku, sai na tuna ko wani tsohon ɗan majalisar dattawa da ya ce ya iya taku, ƙarshe ina jin ƙafarsa da aka taka ma yanzu bai farfaɗo ba. Irin wannan takun wani irin taku ne naku?
Eh to ai wato abin da isa ka gani mu mun iya takale da siyasa, domin duk wani abu in baka da ƙuri'ar arewa ba za a zo a yi mana ƙarya ba. Ai ƙuri'ar arewa ita take deciding. Domin Legas ɗin nan an yi zaɓe, nawa ne bambanci tsakanin Jonathan ne da Buhari? Mu za ku zo ku ba ku da tarihi ne?
Ƙuri'a 100,000 da wani abu ce a lokacin da Kano sai da ta ba Buhari ƙuri'a miliyan 2. Mu kuma mu da muke da wa'annan ƙuri'un a arewa, mu za ku ce za ku zo ku yi wa cin kashi?
A ƙarshe, Fernandes, idan ka ce kai nationalist ne, tun yanzu ka ga ka fito da kanka, wannan hular da ka sa na nuna kana da ɗan takara, don haka ka faɗi inda fuskar ka take a wannan zaɓen, insha Allah, in Allah ya kai mu.
Eh, dama ai shine na ce maka ni a matsayina na wanda na san gudunmuwar da Tinubu ya ba mu a APC, ka gani daga arewa nake, amma na ce ina goyon bayansa domin hal jaza'ul ihsani illa ihsan, sakamakon kyautatawa kyautatawa. To amma sai suke nuna ashe duk wannan abin ma ni da nake a matsayina na ɗan gwagwarmaya kamar yadda ka faɗa na nationalist, ni ban san ma abin da nake ba. Sai su ce wai ba za a bi turba ta demokuraɗiyya ba, wai sai dole mulki i kai kudu. Ina ka taɓa ganin an kai mulki? Ai mulki karɓarsa ake. Ku zo rumfunan zaɓe ku sayar da kanku, sai in shi kenan an zo wani. Ai ba sabon abu ba ne ba ɗan arewa e ba wani mulki. Ba a yi shugabannin ba da yawa? Ai mun goya duk shugabannin kuɗin da kake gani, ai gabaki ɗaya in sun tashi Kano ce base ɗinsu, a nan suke zuwa su. Amma sai yanzu za ku je ku haɗe kai ku ce wai sai mulki ya koma kudu saboda kuna so haka kawai, kuna saboda biyan buƙatar ku. To ina gaya maka waɗannan mutanen gabaki ɗaya mutane ne da ba su da kishin ƙasa. Sai an ce a yi national anthem sai ka ga kowa ya ƙame ya ɗora hannunsa a ƙirji, sai ka ce gaske, amma zuciyarsu ba sa yi wa national anthem ɗin adalci. Ba Najeriya ba ce a gabansu, domin duk in ka duba waɗannan mutanen, ai irin su Obasanjo da su shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da su Ibrahim Badamasi Babangida, su da suka yi attending civil war suka san menene fitina. Ai ba wanda zai zo yi irin wannan kalaman da lokacin da waɗannan gwamnonin suna 'yan tatata ma. Ina gaya maka lokacin suna zuwa makarantar gwamnati sun samu free education, an yi feeding ɗinsu lokacin su suna 'yan yara ma lokacin da aka yi civil war. Amma sai yanzu su zo su dinka cewa wai za su tsokano sama da kara bayan mulki muke na dimokuraɗiyya. Ba monarchy system ba ne ba, mulki ne na dimokuraɗiyya. Ka zo ka kasa hajar ka, in za ka siyar a siya. Amma maganar ka zo ka ce wai kana tunanin wai za ka zo wai ka ce wai a Fulani su baro kudu 1 ga watan Oktoba, an ƙi a bari ɗin. Mu zamantakewa Najeriya ƙasa ɗaya ce, uwa ɗaya uba ɗaya. Idan wanda iga Najeriya ba za ta yi masa ba ne ba, i fita ibar ƙasar. Amma magana ina gaya maka dole ne a saita wa gwamnonin nan zama, a gyara musu zama, a cire musu rigar kariya. Idan kuma magana tsaro suke da talauci, su zo su ga arewa su ga menene talauci. Su sun san ma meye talauci. Su zo su ga arewa yanda ake shan wahala, yanda talauci ike ya katutu a arewa. Amma saboda ɗan arewan nan ya yarda Allah ne ike yin komai, ya miƙa lamuransa ga Allah, mu ba ma ɓaɓatu. Amma ba midiya suka fi mu ba. Daga lokacin da muka fara fitowa muna fasa musu kwaikwayensu masu wari, har muna ji ɗaya daga ɓangaren can in sun ɓalle su ana magana, wato an yi EndSARS, kun ga ba mu shiga ba, an zo kuna protest ɗinku na Oduduwa land, ba abin da ya shafe mu da ku, kun zo kuna abin da ya shafi wato Biafra land, ɗan arewa bai tanka muku ba. Wato duk sai da kuka ga ɗan arewa ya gama kautar da kansa. Saboda haka yanzu tabarmar kunya shine gwamnoninku wato za su kunsu a wata mahaɗa, sai a zo a ce wai mulki sai idawo kudu. To ƙaryar ku ta sha ƙarya. Najeriya ƙasa ɗaya ce, al'umma ɗaya. Kuma mu da talakawan kudu, matasan kudu da na arewa, yanzu ba kan mage ba, kan kare ma ya waye. Ba wanda ya isa ya intimidating ɗinmu. Dole ne matasanmu kanmu ya waye, mu san cewa lokaci na ai amfani da mu a siyasa, ai ina gaya maka ya wuce wannan lokacin. Yanzu lokaci ne kawai da ƙasa za mu sa da ci gaban ƙasa, domin mu magana muke ta we are nationalist, ba abin da ya shafe mu da ɓangaranci.
To, ko da yake na ce a ƙarshe, to yanzu yin haka ne a taƙaice, me kake hangowa zai faru a zaɓen 2023?
A'a, zaɓen abin da zai faru wato a cikin 2023, wato zaɓe ne da za a yi shi tsakanin ƙarya da gaskiya. Duk mutumin da ike tunanin cewa zai zo yi hawan ƙawara ko kuma yi kama karya, ai ina ganin kan talaka ya waye.
Kuma tun da an fara zuwa da irin waɗannan abubuwan na cin kashi da wulakanci, to ai an daɗa zaburar da duk wani ɗan arewa ne. Kuma a matsayinmu na waɗanda muke faɗa a ji a wannan yanki na arewacin Najeriya, wallahi ko me mutum zai ba mu ko taɓa sama ne, ina tabbatar maka da cewa in dai har za a ci amanar arewa, in dai za a juya wa arewa baya, to wallahi mu za mu fito mai wa arewa gata. Domin ita dama arewa Allah ne ike mata gata. Saboda haka da taron su da taron teburin shan shayi ga baki ɗaya ni ban ga bambancinsa ba. Saboda haka mu muna nan, mu su in suna tunanin suna da immunity, suna da rigar kariya, mu kuma mun riƙe Allah, kuma Allah zai fitan mana da mafita. Amma magana ku zo a yi mulki, ana mulki shekara 22 duk da kuke mulkin, ina ruwan ɗan arewa, ina ruwan ɗan arewa? Mu magana muke ta adalci, duk wanda zai yi wa Najeriya adalci mu shi muke magana. Babu ruwanmu da magana ɗan kudu, magana ɗan arewa. Duk wanda ya cika ƙa'idoji ya cancanta shi za mu zaɓa. Kamar yadda na gaya ma, ni wannan shine saƙona. Duk mai son mulki, ai mulkin dimokuraɗiyya ake, ba mulki ne na kama karya ba. Kowa ije i baza hajarsa. Ni kurin shine saƙona na ƙarshe.
Shikenan, Mustapha Fernandes, mun gode ƙwarai da gaske.
To, ina godiya.
Yawwa.